Min alimil gaibi ko min alamil gaibi. Ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, zatin nan na ababen sani laka
Sallallahu alaihi wasallam.
Sani.
ya tabbata gare ka.
A'a, ya isa.
Min alamil gaibi, daga alam na fake, ko min alimil gaibi, daga masanin fake, Allahu kenan.
Ya isa, ya isa. A san.
Wanda wa minha, daga cikin waɗannan ilimai ne al'asma'u sunaye al-musammayatu, wato ababen ambato li Adama suka tabbata ga Annabi Adamu, da Allah ya ce wa allama Adama lasma'a kullaha. Saboda haka waɗannan sunaye da Allah ya sanar da Annabi Adamu, wanda malaman tafsiri suke cewa su ne al'asma'ul musammayat, Allah ya sanar da shi sunan kowane abu da amfaninsa, cewa wannan abu kaza ne, a yare kaza ana ce mishi kaza, amfaninsa kaza, amfaninsa kaza, duka hattal qas'atu wal qusai'a ko wanda Ibnu Arabi al-Hatimi a Shekul Akbar kenan radiyallahu anhu
Amin.
ya ce wato ba waɗannan ba ne.
Na'am.
Abinda malaman tafsiri da yawa suka faɗa ko ba'arin malaman tafsiri suka faɗa ba waɗannan ba ne. Inda su ne to da ai fifikon bai tabbata ga Annabi Adamu alaihi salam. Ya ce sunayen da Allah ya sanar da Annabi Adamu su ne al'asma'ul aliyatu, wato sunaye maɗaukaka.
Na'am.
Kowane abin halitta yana da suna ali, yana da suna nazili.
Na'am.
To idan Allah ya zaɓe ka zai mai da kai halifansa a ban ƙasa, to zai sanar da kai waɗannan sunayen na kowa.
Na'am. Allahu Akbar.
Da haka sai ya zama kana da tasarrufi a cikin wato halitta gaba ɗaya, saboda kai kana niyaba ne ga halara ilahiya, ma'ana kai halifan Allah ne a ban ƙasa. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu a diwani ce faɗau yaminil kaunu, kasantattu bin dama na ne a yau. Shehu Abul Fati radiyallahu anhu yana fassara nan sai ya ce abin da yake nufi yau ya san al'asma'ul aliyatu na kaunu gaba ɗaya. To shine duk wanda yake halifan Allah a ban ƙasa to ana sanar da shi wannan al'asma'ul aliyatu. Suna ali shine abin da ake kallon ka da shi a sama, wato malakutun Ubangiji, me ake kallon ka, waye kai, meye kai, me zaka zama, ya zaka zama, wani suna aka baka a nan, to wannan shine wato suna ali. To duk wanda Allah ya nufin zai mai da shi halifansa a ban ƙasa, to lokacin da za a mai da shi halifa to ana sanar da shi waɗannan sunayen, shi kenan kawai sai ya hau kujera ta hilafa. Kujerar nan ta hilafa tun da aka naɗa Annabi Adamu alaihi salam har yau ƙiftawar gani bata taɓa zama ba wanda yake kanta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdalu, ya faɗi cewar akwai guda 313, akwai guda 40, akwai guda 10, akwai guda 7, akwai guda 3, akwai guda 1. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka samu wani ya rasu cikin ukun nan, in ɗaya ya rasu gwanjan halifan na Allah a ban ƙasa in ya rasu, to sai a ɗauko wani a cikin ukun can sai a naɗa shi wannan kujerar.
Na'am.
Su kuma wannan ukun sai a ɗauko ɗaya a bakwai a naɗa ɗaya ya maye gurin ukun. Su kuma bakwai ɗin can sai a ɗauko ɗaya cikin 40 a naɗa shi a ciki. Su kuma 40 ɗin can sai a ɗauko a 313 a dawo da shi 40 a ƙara masa promotion. Su kuma 313 sai a duba cikin gama gari sai a ɗauko ɗaya ya zamo ahalul hadarati kenan, ya zamo ahalul sirril ilahiyya kenan, sai a ɗauko shi sai a sa shi. Wannan hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi, hadisul abdali, ya zo da ruwayoyi daban-daban.
Na'am.
Shi wanda yake halifan Allah a ban ƙasa, ko ka ce yana kan zuciyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce wani hadisin ya ce yana kan zuciyar Israfilu alaihi salam. Saboda haka wato wanda duk za a naɗa shi wannan halifan to shi ake sanarwa wannan sunayen. Yau ɗin nan akwai wanda yake kan wannan kujerar, ta yiwu ma ka san shi, amma Allah bai nufi ka amfani wannan falalar da yake shi kenan, Sai ku yi ta dabdala, amma shi ne akan wannan kujerar duk duniyar Allah yau babu kamar sa.
Haka yake.
Eh, shine in aka ce waye halifa Allah, shine wanda duk duniya ba kamar sa. Saboda haka lokacin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shine yake wannan kujera ta khilafa. Manya-manyan waliyai sun hau, su Shehu Abdulkadir Jilani a lokacin su radiyallahu anhu, su shi Muhyiddin ibn al-Arabi al-Hatimi, har su Maulana Shehu Tijani radiyallahu anhu. Haka dai da a fili abin yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa fati a Sayyida Fadima alaiha salam ta hau hilafa kamar yadda Shehu Tijani ya faɗa, hilafa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta wata 6. Saboda haka ne ta zamo wato irin yadda aka manzo Allah ya ce ita ce tsokarsa, Fadimatu bid'atun minni. Saboda haka ita sirrin annabi ce sallallahu alaihi, wani abu ba zai hau kanta ba. Hilafa ta zahiri, sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yadda yayi hilafa a fili, halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Sayyidina Umar yayi hilafa a fili, shi ma duk duniya ba kamar sa a lokacinsa bayan sayyidina Abubakar. Saboda haka Sayyidina Usman shi ma ya zama halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin Sayyidina Umar, duk duniya babu kamar sa. Sannan bayan wafatin Sayyidina Usman, Sayyidina Ali ya zama halifan Allah a ban ƙasa, shi ma duk duniya ba kamar sa a lokacinsa. Da ya wafati, sayyidina Hassan ɗansa ya zamo halifan Allah a ban ƙasa, duk duniya ba kamar sa. Shi ma bayansa sayyidina Husainu shi ma ya zama halifan Allah duk duniya. Daga nan kuma rigingimu sun yi yawa, sai Allah ya ɓoye lamarin, sai wanda suke Allah ya nufin za su amfana da mai abin, to shikenan. Sai ko a gidanku yake, in Allah bai nufin amfana ba, sai wani ya taso daga can bangon ƙarshe na duniya ya zo ya amfana ya tafi, kai kuma ba za ka amfana ba saboda abin rago ne. Saboda haka to shine nan al-asma al-musammayat kamar yadda shi Ibnu Arabi al-Hatimi ya faɗa, laka zatul ulum min alimil ghaibi wa minha li adam al-asma'u. Sai ce lam tazal ya Rasulullah alayka salatu wassalam, ba gushe ba fi dama'il kauni a cikin wato mahaifin nan na kasantattu, tuktaru ana zaba maka, tuktaru laka ana zaba maka al'ummahatu, wato mahaifa mata kenan, wal aba'u da mahaifa maza. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka dinga zaba masa wato tsatsan da zai biyo ta ciki, sai an zaɓa, sai an tace a kowane zamani. Sannan hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sashi a cikin mahaifin da yake cikin nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ita ma mahaifiyar sai an zaɓa, sai an tace. Ma madat fataratun minar rusuli, wato wata fatara tsakanin wani manzo da wani manzo bata shuɗe ba, illa face al'anbiya wa annabawa basharat qaumaha, sun yi wa mutanen ta bishara bika ai bi kudumika ya Rasulullah, da gabatowarka. Kaga in kana da wato in ka tsaya kai tunani ba dogo ba, sai ka gane cewar da annabawa abinda suka zo yi gab wato sanarwa cewa manzo Allah zai zo. Abinda suka yi kawai su ta sanarwa, kowa in ya zo ya ta faɗa. Allah ya sani tabaraka wa ta'ala a marigayin saninsa ya hukunta manzo Allah shine khatimul anbiya'i, shine zai zuwa ƙarshe. Amma kuma duk wani annabi aka bashi wato sanarwar cewar ya gaya wa mutanensa annabi Muhammadu zai zo sallallahu alaihi wasallam, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. Saboda haka manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zamo tun daga lokacin Annabi Adamu har zuwa tashi alƙiyama, manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gami.
Na'am.
Ce ta tabaha bikal usuru ya Rasulullah alayka salatu wassalam, al usuru zamanai, ta tabaha tana yin alfarceceniya bika da kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aliya'u ba'da aliya'u, ɗaukaka bayan ta wata ɗaukaka. Tun daga lokacin Annabi Adamu har zuwa lokacin wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane zamani yana wa kowane zamani alfahari in ya fi ka kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, karnan fa karnan kenan. Wannan karnin ya ce na fi karnin da yake na gabana, wannan ya ce ya fi wannan, wannan ya ce ya fi wannan, har dai karnin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi a cikin sa ya zamo khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Fiyayyen zamani zamanin da na rayu. Ya shi Malam Adamu da ya fassara wal asr, ya ce Allah yana rantsuwa da wannan zamanin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana rantsuwa da shi shekara 63 ne, ya ce wanda ta gyara gaba ta gyara baya sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aliya'u ba'daha aliya'u wa badalil wujudi minka karimun min karimin aba'uhu kurama'u. Ya Rasulullah alayka salatu wassalam, mai girma ya bayyana Ga samuwa minka daga gare ka. Malai ce wannan shine ahadu anwa'i tajridi allazi huwa min adaqqi anwa'il badi'i.
Na'am. La hawla.
Wato Busiri ya yabi annabi Muhammad a nan sallallahu alaihi wasallam, ya ce wato girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaukakarsa, komai na fada'ilu na annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma komai nasa fada'ilu ne.
Na'am.
To komai nasa ya yi cikar da da za a ƙara fitar da wani mutumin irinsa daga cikin fada'ilu nasa, to za a kuma fitar da wani mutumin irinsa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya ragu a shi. Shi ma wannan din da aka fitar kuma a bashi duk abin da aka bayar saboda tsabar cikar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ake cewa tajridi a ilimin balaga, wato an yunta za a min amrin zi sifatin amrun akar mumathalun lidhalika al-amri fi tilka sifati. Wani lamari a fitar da wani lamarin daga shi wanda yake kamanceceniya da shi a wannan sifar. Wannan din da aka fitar bai zama yana da tawaya ba, wanda aka fitar daga gare shi kuma ba a tauye masa komai ba. To manzo Allah ya kai haka alaihi salatu wassalam. Saboda haka min karimin, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga mai girma yake. Aba'uhu, wato nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga kan sayyidina Abdullahi har zuwa kan Annabi Adamu, kurama'u, dukkaninsu masu girma ne.
Mhm. Mhm.
Nasabun, danganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane ne, ka ce tanwinin yayi shi ne don girmamawa.
Mhm.
Yawwa, ma'ana nasabun azimun, wannan wato nasaba ce wadda take mai girma, wadda tahsibul ula, wadda kake dama tabbacin cewar za a samu ɗaukaka bi ulahu saboda ado da manzo Allah yawa wannan nasabar, wadda adan nan ya zama kamar yadda aljauza Allah da ta nujuma aljauza ko wadda wato tauraruwar jauza'u ta rataya wa taurarinta, wannan yadda suka kewaye ta ɗin ita tana haske a tsakiya.
Yawwa. Na'am.
To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa nasabarsa ado.
Mm.
Da haka da yake tsakiya daga kan sayyidina Abdullahi zuwa kan Annabi Adamu, to wannan hasken nasa alaihi salatu wassalamu ya yi musu duka ado, sun samu ɗauka daga sannan nan kuma alaihi salatu wassalamu ka ce ‘ya'yansa masu albarka
Na'am. Na'am. Haka yake. Na'am.
da kuma jikokinsa alaihi salatu wassalamu, to haka har tashin kiyama.
Allahu Akbar.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan nasabar ado daga kan sayyidina Abdullahi zuwa kan Annabi Adamu, dukkansu muminai.
Na'am. Haka yake.
Sannan haka daga kan shugaba alaihi salatu wassalam zuwa abin da ya rassantu a zurriyarsa har a tashi alƙiyama, su ma duka yan aljanna.
Alhamdulillah.
Ba wani sharifi dan wuta. In dai sharifi muhaqqiqun nasbi ne, to ba shi ba wuta.
Haka yake.
Yawwa, ba shi ba wuta. Ala ragami an fi Ibnu Taymiyya ta.
Ƙwarai.
Yawwa, ko Ibnu Taymiyya bai so ba dai haka zancen yake.
Yawwa.
Ba wani sharifi da zai shiga wuta.
Mm.
Sharifi in ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan duniya ya gaji gidansu.
Na'am.
Idan kuma bai yi biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to gadon da ake samu na gidansu a nan duniya ba zai samu ba. Kuma zai sha imtihanoni, zai sha jarraba, zai sha komai, amma fa za a wanke shi lafiya lau zai bar duniya.
Mhm.
Yawwa, amma zai sha gwagwarmayar duniya da rigingimun duniya da abubuwa wannan imtihanoni iri-iri. Idan kuma ya yi ƙoƙari ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya ya yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi riko da addini, ya yi ilimi, to kuma ya gaji annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaukaka kan ɗaukaka.
Mm.
Yawwa, sai ya zama shine magaji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine yafi cancanta da sirri.
Mhm.
Yawwa, shine yafi cancanta da sirri saboda abin da yake tare da shi na jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani sharifi da zai shiga wuta. Saboda haka wannan matsayin su ne.
Mhm.
Habbaza iqidu suladin wa fakarin an tafihi yatimatul asma'u. Yawwa, madalla da ziri na shugabanci da girma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa shine ya zamo lu'ulu anya marashiyar tamka.
Mhm. Haka yake.
An tambayi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar yadda Shehu Al-Harazi shi ya tambayi Shehu Tijjani akan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Radiyallahu ta'ala. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce na tambayi Shehu Tijjani radiyallahu anhu cewar hal fi ajdadihi alaihi salatu wassalam man laysa bi mu'min kama yufahamu min juhali ba'd ahli siyari min jalbihim li kathrati al-akhbari sahihatan aw ghayra sahiha. Shehu Tijjani ja al-Harazimi ya ce wai a cikin nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai akwai wanda ba mumini ba? A nasaba madaukakiya akwai wani wanda aka samu wanda ba mai sallah ba, ba mai tauhidi ba? Ya ce kamar yadda ake fahimta daga jahilan wasu malaman sira saboda yawan kwashe-kwashensu da suke da shi na labarai, labaran kuma su zamo ingantattu da wanda ba ingantattu ba. Shin ya abin yake?
Na'am.
Fa ajaba radiyallahu anhu.
Na'am.
Shehu Tijjani sai ya ba da amsa.
Na'am.
Sai ce ilam, ka sani alhararmi barada anna ajdadahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kakanni na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam,
Na'am.
Na'am.
ya ce kulluhum mu'minuna, dukkan su mu'minai ne, min abihi alaihi salam, tun daga sayyidina Abdullahi amincin Allah ya tabbata gare shi Shehu Tijjani, ila sayyidina Adamu alaihi salam, zuwa shugaban mu Annabi Adamu, ya ce dukkanin su mu'minai ne. Shikenan Shehu Tijjani sai ya shiru. Eh to ai abin da aka tambaya ke.
Kwarai da gaske.
To sai faqala lahu sa'ilu, mai tambayar dai sai ya ce to ma ma'ana qaulihi ta'ala. To idan ka faɗa ka Shehu Tijjani ka ce duk nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin su mu'minai ne, to ya za ka yi da faɗin Allah da ya ce wa in qala Ibrahimu li abihi azara? Ka ambaci yayin da Annabi Ibrahim ya faɗa ga babansa Azaru, mahaifinsa Azaru. Me za ka faɗa game da wannan ayar? Kuma dai Annabi Ibrahim yana cikin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma aka ce duk mumine ne, to shi Azaru ya za a yi da shi? Ga aya ta ce. Fa ajaba radiyallahu anhu. Shehu Tijani sai ya amsa ya ce inna azara, wannan Azaru da kake gani, huwa ammu, baffan Annabi Ibrahim ne. Walau kana abahu asliyan, ai da mahaifin Annabi Ibrahim ne wanda ya haife shi na asali, ma zakara azara ba da abihi, ai da ba zai faɗi azara ba bayan ya ce babansa. Da ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi, da ba zai ce azara ba. Ai kowa ya san wane ne mahaifin Annabi Ibrahim. To me dan ya bambance ma ba mahaifinsa da ya haife shi ba, a'a azara ake nufi. Shi kuwa ko a Hausa kanin mahaifi baba wani ake cewa, wan mahaifi ma baba wani ake cewa. To Larabawa ma haka suke faɗa, ko su ma haka suke faɗa. Ga shi nan Annabi Ibrahim ɗin, Annabi Yaqub yana tambayar 'ya'yansa, yau mata abudu min ba'di, qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa.
Na'am.
Za mu bautawa wato abun bautarka, Ubangijinka, ubangijin mahaifanka. Wato Annabi Ibrahim kakansa kenan, Annabi Isma'ilu wan mahaifinsa kenan. Amma sun ce ba suka yi amfani da kalmar abu. Ashe Laraba suna amfani da kalmar abu a matsayin ammu. Sai Shehu Tijjani ce da a ce Azaru ake nufi, ai da Allah bai faɗi azaran ba, dan ka bambance ba mahaifinsa da ya haife shi ba. Shi yasa aka ce Allah ya ce amma fa azara nake nufi. To Shehu Tijjani bai tsaya iya nan ba, sai ce da haka ne ya fi abu kawai, za a ce kawai baba. Sai ce wa yadullu ala haza, amma abin da yake nuni a bisa abin da na faɗa shine istighfaruhu li walidayhi fi akhir umrihi.
Kwarai.
Annabi Ibrahim a ƙarshen rayuwarsa sai muka ji yana nema wa mahaifansa gafara, mahaifiya da mahaifi. Kuma a nan sai aka yi amfani da kalmar walidu ba abu ba.
Kwarai.
Shi kuwa walidu to ba a amfani da shi sai ga mahaifi wanda ya haife ka. Saboda haka sai muka ji Annabi Ibrahim a ƙarshen rayuwarsa, bayan da Allah ya gaya masa Azaru fa ba zai imani ba, kafiri ne ko, falan ma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Da ya bayyana cewa Azaru maƙiyin Allah ne, Annabi Ibrahim ya bara'a da shi, ya rabu da shi.
Kwarai.
To.
Amma kuma wa fi akhir umrihi qala, a ƙarshen rayuwa kuma bayan an bashi annabi Isma'ilu, an bashi annabi Ishaqu, kaga ko sai da ya haura shekara 100. Yana alhamdulillah alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Ina gode wa Allah da ya bani 'ya'ya guda biyu bayan nayi shekaru sama da shekara 100, sannan ya sami annabi Isma'ilu, ya sami annabi Ishaqu. Bayan ya yi wannan godiyar sai muka ji yana cewa rabbana gfirli, sai ya ce wali walidayya, Allah kai gafara gare ni, kai gafara ga mahaifana da suka haife ni. Azaru ko tuni ya yi bara'a da shi, da haka kenan Azaru ba babu shi a nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce law kana abahu mata bara'a min, da mahaifin shi ne da ya haife shi to da ba zai yi bara'a da shi ba. Sai Shehu Tijjani ce wa fi ainihin tahqiqi ala Harazimi, ka ji da kyau, a cikin kogi na tahqiqi, annallaha qaddasal anbiya'a alaihimus salatu wassalam, Allah ya tsarkake duka annabawa, ma aka raja nabiyyan min nudufatin munajjasatin bil kufri, Allah bai taɓa fitar da wani annabi daga ruwan halitta wanda aka kwaɓa ci da najasar kafiri ba, Allah bai taɓa haka ba. Ya ce wa fil hadisi, ya zo a hadisi ya kulu sallallahu alaihi wasallam, ce lam yazalillahu yanquluni min al-aslabi dahirati ila al-arhami zakiyati, Allah bai gushe ba yana cirata ta daga tsatso na maza tsarkaka zuwa mahaifu na mata tsarkaka. A wani hadisin manzo Allah sai ce bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan lam taftari shu'batani illa kuntu fi khairihim. An aiko ni daga mafi alhairin karnoni na yan adam zamani bayan zamani, tun da ake lungu biyu bai taɓa rabuwa ba. Wato uba ya haifi 'ya'ya guda biyu wanda aka shirya zan biyo ta wannan nasabar, to a cikin 'ya'yan nan biyu sai Allah ya duba waye ya fi alheri a ciki, to ta kansa zan biyo. Tun daga Annabi Adamu ila an waladani abi har izuwa sayyidina Abdullahi da sayyida Amina, izuwa ƙarshen hadisin. Shehu Tijjani ce a haka ma wani munkirin duk abin da muka kawo sai ya ce yana da suka, sai ya ce ai innal khairiyyata fihim ma'a kufrihim bima tanalu an-nasa min al-khairi was-sakha'i was-sulhi wat-tajawuz wa makarimil akhlaqi wa hazihi tujadu fi shakhsil kafir billahi ta'ala. Ai wani mutumin mutsiyaci ne, duk yadda za ka yi to yanzu banda tsiya karatu ake cewa nasabar manzo Allah duka tsarkakakkiya ce, kai kuma wai zo kake ka kawo karatu sai an danganta tawaya a wannan nasabar, ai kaga wannan ai tsiya ce. To yace wani zai iya cewa ai ana samun alheri cikin kafiri, ai akan samu kafiri mai kyauta, akan samu kafiri mai kyawawan ɗabi'u, mai yafiya, mai ai ana samu. To da haka dan an ce fi kairi ma ai za a iya samun kafiri mai waɗannan ɗabi'un kuma alhairi ne. Yace wani zai iya faɗar haka. Shehu Tijjani ce in ya faɗa haka muna da amsa. Ƙulna sai mu ce innal khairiyyata fihim hiya khairiyatul imani. Khairiyar da Allah yake faɗa a cikin su khairiya ce ta imani. Idh lam yakun asrun min ahadi adama ila asrihi sallallahu alaihi wa sallam khalat fihi dunya yawman wahidan min zuhuril awliya fil ardi. Tun daga Annabi Adamu har zuwa bayyanar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun wani zamani da za a ce babu waliyi ba, ba a taɓa ba. To in dai ku haka yadfa'u Allahu bihimul bala an ahli al-ard, da Allah yake ija bala'i ga barin ma'abuta ƙasa albarkacinsu. Yace to wa khairiyatul kafiri alal mu'mini mustahilatun shar'an. A ce kwa kafiri ya fi mumini a shari'a dai, wannan ya koro. To tunda dai duk zamani akwai waliyi, to ba yadda za a ce ga waliyi ga kuma kafiri mai kyauta mai alheri, a ce wai a bada wato a zaɓi kafirin nan na sabar manzo Allah ta biyo ta kansa, bayan kuma annabi ya ce duk zamani in za a rabe biyu to ni zan fito cikin wanda ya fi alheri, kuma a ce wai an bi ta kafiri kuma kafiri ya fi waliyi alheri. Shehu Tijjani ya ce wannan ya koru a shari'a. Da haka wannan amsa ya ce fadalla kabruhu sallallahu alaihi wasallam, hadisin manzo Allah sai ya nuna anna kulla abin min aba'ihi afdalu min awliya'i asrihi ma adan nubuwati. Shehu Tijjani ya ce bari in ƙara maka, duk wani wanda Allah ya shirya masa arzikin biyowar hasken manzo Allah ta kansa, to a zamaninsa ya fi kowane waliyi
Haka yake.
in ba annabi ba. Inda annabi a wannan zamanin To shi ne kawai bai fi shi ba. Amma in dai kai waliyi ne, to wanda hasken manzo Allah ya biyo ta kansa, to ya fi shi. Sai ya ce fadalla annahum mu'minuna. Wannan sai nuna cewa dukkanin su mu'minai ne. Bi qaulihi bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan lam taftariq shubatani ilak. Yace kulna, kuma za mu ce wa haka za jami'un nabiyina, haka duk annabawa ma akarajallahu shay nabiyyan min nutfatin munajjasatin bil kufri qaddun. Allah bai taɓa fitar da wani annabi daga ruwan halitta wanda aka cuɗanya shi da najasar kafirci ba tun da ake. Yace li annal kafira najisun, ai kafiri najasa ne. Allah ta'ala ya ce innamal mushrikuna najasun. A wani gurin ya ce inna sharrad dawabi inda Allahi allazina kafaru. Kuma a ce wai nasaba ta manzo Allah ta biyo bayan Allah ya faɗa haka a kansu. A wani gurin ya ce innal ladzina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, ko zuwa ƙarshe ce ulaika hum sharrul bariya. Kuma a ce khairul bariya ya biyo ta cikin wannan. Amsar da Shehu Tijjani ya bawa Shehu Alharazimi kenan akan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah.